Ƙudan zuma kashi na shida. Saif bayan mahaifiyarsa ta kai masa ruwan, haka ya shiga ya kuma watsawa duk da yayi. Yana fitowa ya karɓi kunun ya sha da ɗuminsa. Kaya canza, ya ce mata zai fita shago. Ta so ƙwarai ya huta da fitar, amma ya ce zai iya, ai lafiyarsa kalau. Ta masa fatan dacewa ya fita. To ko a shagon ma haka yayi ni sukuku, ba shi da wani kuzari ko walwala, gani yake kamar kowa ya kalle shi ya san abin da ya aikata. Yana tuno ta kuma yake jin haushinta na rufe shi, don yana ta ganin kiranta ma yake ɗagawa. Sai dai lokacin tashin sa na karatowa ya je yanayinsa ya fara canzawa. Haka ya rufe shagon ya doshi gida, yana ƙoƙarin yakice tunanin a ran shi, amma kamar ana ƙara masa. Duk da ya so daurewa kasa yayi. Har ya kusa isa gida, dole ya juya akalar tafiyar tasa ya doshi gidan nata cike da ɗoki da zumuɗi, ba kamar fitowar da ya yi da safe ba, kamar ana kiransa zuwa gidan haka yake ji. San ba zai iya rintsawa ba idan bai tozale da Hajiya Zainab ɗin ba. Kai tsaye tura ƙofar gate ɗin ya shiga gidan hankali, ba ya da mai gadin ba, ya doshi ciki sadaf sadaf, ya tura ƙofar falon ya shiga da sallama. Karab suka haɗa ido da ita. Cak ta tsaya daga Safa da Marwan da take yi, tana tunanin zai zo ɗin koyaya. Suka zuba juna ido. Sai kuma ta iso da sassarfa ta rungume shi kafin ta fashe da kukan kissa. Shalele, me yasa kake son juya mini baya? Bayan ka sa na shaƙu da kai, ka san halin da ka jefa zuciya ta yi nan yau kuwa sakamakon fushin da kai da ni, kuma ka ki daga kirana? Ji ne fa kamar zan yi hauka. Wallahi ina son ka sosai, kai ma ka so ni, ko rabin yadda nake son ka ne, kar ka taɓa juya mini baya. Na roƙe ka. Ka ji kyakkyawa na? Ta ƙarasa tana sheshshekar kuka. Jiya gaba ɗaya jikinsa ya sanyi ganin tana kuka, dan ya san a haife ta haife shi. Ga kuma kashe masa jiki da kalamanta da suka yi. Hannun shi ta kamo zuwa kan kujera, ba musu ya bi ta kamar raƙumi da akala. A wannan dare ma bata bar shi ba, sai da ta cika burinta a kan shi. Sai dai bai yarda ya kwana ba, ya tafi a daren. Sai dai yau saɓanin jiya ne ya kasance, dan ya tafi da shauƙinta har ya kwanta yana tunaninta. Ƙarin daɗin kuma uban kuɗin da ta zuba masa cikin akaunt ɗinsa. To fa, tun daga wannan rana babu ranar da za ta wuce ba su kasance da juna ba, har aka yi kwana 7 ɗin da take so. Cikin kwana 7 ɗin nan, Sab ya ga gata da mun shagwaba shi take sosai, ko zaman shagon baya iya yi sosai, haka za ta ɗauke shi a mota su ta yawo wurin shaƙatawa. Sai dai tana sa ya rufe fuskarsa da face mask, yayin da ita ma take rufe rabin fuskarta da glass. Kuma kullum zai tafi gida sai ta bashi kuɗi mai yawa, wai kyauta ta bashi na faranta ran da ya mata. A yanzu Saif ba shi da wata matsala, ya tara kuɗi sosai a account ɗinsa, yana siyan suturu ga tamfatsa tamfatsan wayoyin da ya siya guda biyu. Sai dai duk wannan yana ɓoye abin shi ne ba tare da iyayen sun gani ba, don yadda yake ba su hakan ya ci gaba bai ƙara ba. Dama dai da aka raba kyauta babu Saif a ciki, yana daga cikin maza masu hannun jarirai. Dama kuma duk marowaci zaka same shi da son shi ya bashi. Yau ta kasance ranar da Hajiya za ta cika burinta akan Saif. Ta gama shirya komai, jiransa kawai take ya shigo. Kamar kullum ko sai gashi ya sallama ya shigo cikin tsadaddun ƙananan kayan da suka karɓe shi. Haka takalmin shi ma da gani mai tsada ne. Sumar shi ta ci kuɗi don ta sha gyara, yana ta zuba kamshi. Wani makirin murmushi ta saki na cin nasara. Tana ci gaba da masa kallon da ya sha bamban da wanda ta saba yi masa. Kamar yadda ta saba tarbar sa, haka ta rungume shi tana masa barka da zuwa, sannan ta kamo hannunsa zuwa kan kujera. Zama suka kan kujera ɗaya, har yanzu kallonsa take da wannan murmushin. Wannan kallon fa Hajiya ta? Ya tambaya na ɗan yaƙi. Shalili, kai mini kyau ne yau fiye da koyaushe. Kayan sun amshi jikinka, sai ka koma kamar matashin ƙasashen ƙetare ɗin nan. Gaskiya kayan sun ci kuɗin su fa sun haɗu. Ko da yake kai ne ka karɓi kayan, ai ba su suka karɓe ka ba. Allah ko Hajiya ta? Ya ce cike da jin daɗi, yana jin yadda kanshi ke kuma girma. To sai faɗin biyu ɗan ustaz, ka san ina son wannan sajen naka fa da gemun nan. Ta ƙarasa da shafin sajensa zuwa gemun nasa, tana kashe masa ido ɗaya. Na gode sosai, ni ai komai naki nake so, yanzu dai mu yi abin da za mu na tafi. Kin san zan je shago, na so yanzu ma ina ciki, don dai kin ce na zo da hantsin ne, kamar yadda kin sani kuma ba na iya tsallake umarninki. Ya ƙarasa idon kanta yana murmushi. Ai dama yau lokacin naka kaɗan ne, ba wani jima'a za ka yi ba. Amma kafin nan ka sha lemo ko? Ta ce tana tsiya masa lemo a glass cup ɗin, ba musu ya ɗauka ya shanye. Ajiyar zuciya ta sauke cike da jin daɗin yadda komai ke tafiya mata yadda take so. Komai ke tafiyar mata yadda take so, domin kuwa maganin bacci ta saka masa a lemon. Ya kamata yau mu zagaya kaga gidan nan sosai fa. Ta ce tana miƙewa tsaye. Tashi ya shi ma yana cewa gaskiya kam ni ma ina so. Gaskiya kam ni ma ina so na kuma ganin iya inda girman gidan nan ya tsaya dama. Murmushi kawai ta bata kuma cewa komai ba. Ta yi gaba yana binta a baya. Gidan suke zagaya kafin suka shiga wani ɗaki, kuma yana kama da bathroom kasancewar har da makwarara a ciki. Sai dai babba ne, amma dai ba a shiga ɗakin nan ko? Ya tambaya. Gaskiya kam na fi shekara ban shigo ɓangaren nan ba ma gaba ɗaya, saboda fita da yi a kaina lokaci guda, amma da can ba ni da wurin hutawa idan ba nan ba, dan akwai sanyi wurin nan. Sauran maganar ta makale sakamakon baccin da ta ga ya fara ɗaukar sa, sai kuma ya silale a wurin da bas ya ci gaba da baccin. Da kyau, ta faɗa, sai kuma ta fice a ɗakin da sauri. Bajima ta dawo da ankwa guda biyu a hannunta da wata zabgegiyar igiya, sai wata doguwar wuƙa sabuwa fil.
Ba tare da bata lokaci ba ta yi masa irin durƙusan nan na left ta jingina shi a bango, haɗa hannayensa ta yi ta baya ta saka masa ankwa ɗin, sannan ta haɗe ƙafafunsa ma ta saka masa, sai kuma ta fara ɗaure shi da igiyar hannunta har sai da ta ɗaure shi ta masa, nan ta dakata ta ƙure shi da kallo tana murmushin mugunta. Agogon hannunta ta kalla domin duba mintunan da ya rage ya farka. Daga baya ma sai ta zaro wayar ta ta hau chat nan ta kuma rage lokacin. Kamar daga sama ta ji motsinsa. Ɗaguwa ta kalle shi, a hankali ya buɗe idonsa, sai ya ji kansa ya masa girma. Mamaki ne cika shi ganin inda yake, ga kuma uban ɗaurin huhun goron da ya sha. Gaban shi ne yake faɗi ganin ta ɗauko wuƙa daga gefenta. "Barka da farkawa ɗan saurayina," ta faɗa tana jujjuya wuƙar hannunta. "Me yake faruwa ne Hajiya? Na ga kin ɗaure ni," ya tambaye ta ƙirjinsa na ci gaba da harbawa. "Mutuwarka ce take faruwa, domin ko yau zaka bar wannan duniyar ka bakunci lahira, yanzu nan zan kashe ka." Ƙulililil cikin safi ya yi ƙogi bayan ya zaro idanunsa duka. "Hajiya, baki taɓa min irin wannan wasan nan ba, don Allah ki daina. Hankalina ya fara tashi," ya ce cikin rawar jiki. Take murmushin kan fuskar ta ya ɗauke ɗif, ta haɗe rai tana masa wani banzan kallo kafin ta ce, "Au, wasa ma ka ɗauki abin ko? To ko yanzu zaka tantance gaskiya ne ko wasan." Malam Saifullahi kenan, wato saboda kai daƙiƙi ne ƙwaƙwalwarka doɗe take, baka taɓa tunanin dalilin da yasa na janyo ka rayuwata ba ko? Kawai ba dangin iya ba na baba. Sai na gatanta ka, na sakar maka bakin aljihu, kana wadaƙa da dukiya ta son ranka bayan wahalar da na sha kafin na tara ta ko? To kayi kuskure, domin ko a tunaninka ka mayar da ni banki ne kana wanka ta son ranka, ga kuma jikina a banza kana samun To kai kuskure mai girma na saurin aminta da ni, domin wuƙa ce ka ɗauka ka daɓa wa cikinka da kanka. Abin da baka sani ba shine ba don komai na ɗauko ka ba sai don cika wani babban burina, kuma burin ba zai taɓa cika ba sai na kashe ka da hannuna. Don haka menene wasiyarka ta ƙarshe? Kuma ya kamata fa ka cika da kalmar shahada ko za a dace ko? Ta ƙarasa da dariyar shaƙiyanci. Kuka Sab ya fice da shi na tashin hankali tare da dana sanin Hajiyar a rayuwarsa. Gashi babu wanda ya san alaƙar da ke tsakaninsu. Cikin kuka ya ce, "Don girman Allah Hajiya, ki yi min rai. Kar ki kashe ni, wallahi ban shirya mutuwa yanzu ba. Za ki saka iyayena cikin tashin hankali, musamman mahaifiyata." Kai ya isa, tattaka masa razananniyar tsawa wadda ta saka shi yin shiru ba shiri. "Kar ka sake kamar magiya ka cuce ni, domin ko kukan jini za ka yi sai ka bar duniya yau. Na kashe ɗan ciki na ma barantana wani kai haɗuwar titi. Ka daina ɓata bakinka dan ba zan saurare ka ba. A karo na ƙarshe, menene wasiyarka?" Ta ƙarasa tana ƙara matso shi sosai, sai kuma ta saka wuƙar a saitin maƙogwaron shi. Ramsa ido yayi da ƙarfi yana jiran jin azabar yankan ta ratsa shi. Gefe guda kuma yana hango irin tashin hankalin da maman nashi za ta shiga na mutuwar shi. Cike da rashin imani balle tausayi ta miƙe tsaye ta ɗaga kanshi sosai ta yanka maƙogwaron shi da ƙarfi da kaifaffiyar wuƙar nan, amma sai ta ga ko shatin wuƙar babu a wuyan nashi. Kallon wuƙar ta sannan ta kuma mayarwa wuyan nashi ta yanka, amma bai yanku ba. Abin ya ɗaure mata kai sosai, sai da ta yi hakan sau biyar amma amsar ɗaya ce. A daidai lokacin ya buɗe jajayen idanunsa yana mata wani kallon da ta kasa fahimtar ma'anarsa. Ita ma idon ta zuba masa cike da baƙin ciki da takaici, fuskar nan ta tamke kamar kashin safe. Tafa ana wata ga wata masu sauraro, muje zuwa muje me zai faru dai. To a ɓangare guda Alhaji Mamuda, kamar yadda matarsa ta ba da shawara a nemo su mai yagi, hakan ce ta kasance kuwa, domin Rufat ya shigar wurin 'yan sanda kuma ya yi kwatancen yaran. Haka suka gudanar da aikin su har Allah ya ba su sa'a suka samu sara suka cikin wasu yaran da suka samu, inda bayan an kira shi kamar yadda aka saba ya gano shi a cikin su. Da suka ritsa shi dole ya yi bayanin dabar tasu inda za a samu shugaban nasu, wato mai yagi. Cikin ƙanƙanin lokaci ko aka kamo shi har da Goje. Sai dai inda gizo ke sakar, sam sun ƙi faɗar wanda ya tura su. Sai da suka ji azaba Goje ya faɗa, ganin ana shirin mayar da su makafi kuma kutare. A ranar kuwa aka je har gidan Alhaji Ado aka taho da shi. Sai dai da aka ritsa shi sai ya musa ya ce shi bai san zance ba, bai taɓa maganin su ba sai yau. "Kai Alhaji, mu ɗin ne baka sani ba, ka ba mu aikin har da advance kuma yanzu ka zame ka bar mu a ciki, a ƙarya ne. Ba wani shege alƙur'an ya labai, wallahi shi ya saka mu." "Ba sai ka rantse ba, tunda kuka ce shine shi din ne," cewar dan sanda. "Wallahi Alhaji Bala, ka bani mamaki matuƙa, ban taɓa zaton hakan daga wurinka ba, saboda na yarda da kai 100%. Gaskiya ne da aka ce mutum mugun ici," Alhaji Mahmud ya faɗa cike da takaici. Shi kuwa Alhaji Bala tunda ya sun koyar da kai ya kasa cewa ufa, gaba ɗaya kunyar duniya ta rufe shi har baya son ya haɗa ido da Alhaji Mahmud ɗin. "Yanzu dai za mu yi rubutu, za ka saka hannu, duk abin da ya samu wannan bawan Allah to kai ne," cewar ɗan sandan yana kallon Alhaji Ado. Aiko dai ba musu ya amince. Take aka rubutu aka gama komai aka sallame su duk suka tafi har yaran. Mu dawo ɓangaren Hajiya mana, me ke wakana a gidanta? Wani tunani ne ya faɗo wa Hajiya Zainab, murmushi ta kafin ta ce, "Wato maganin tauri ka sha ko? Tabbas shi ne a jikinka, domin idan ba shi ba ne to babu ta yadda za a yi wukar nan ta kasa yanka ka. Duk sammakon ka wani a tafi ya kwana." Wayarta ta ɗauka daga gefe ta lalubo lambar Hajiya Maryam ta danna mata kira. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu damu ɗora daga inda muka tsaya.
Shin wani kuma target Hajiyar Saif za ta lalubo a kansa? Wace shawara za ta nema gurin Hajiya Maryam? Tabbas Hajiya Zainab aski na shirin kai ta ga dare, akwai kwakwaran matakin da take shirin kuma ta sake ɗauka akan Saif. Ma sauraro, a biyo mu gadan-gadan, a ƙara jimirin sauraro, a dana subscribing, a taɓa liking, a dana sharing wa 'yan uwa cikin wannan tasha tamu da muke nishaɗantar da ku, wato tashar nishaɗin masoya. Tare da ni Nabilan Love Antin SNS nake mai cewa a ci gaba da bibiyar mu. Bisalam, mun gode.